Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya NGF ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da wato yayi abin ayaba akan kin sanya hannu kan sabuwar dokar zaɓe da majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da ita. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi shine ya bayyana hakan bayan wata ganawa da shugaban ƙasar a fadar sarki Abuja. Kayode Fayemi ya ce gwamnonin ba sa adawa da duk wani shiri na fitar da 'yan takara, sai dai ya kamata ya abin da hankali zai ɗauka. Gwamnan ya ce bajinta da shugaban ƙasa ya yi ta amincewa da ra'ayin jama'a abin a yaba masa ne, domin abin da shi yake so shine a yi wa kowa adalci, ko ma wani tsari za a bi. Su dai 'yan majalisar dokokin ƙasar nan sun kafe akan cewa amincewa da sabuwar dokar ne kaɗai maslaha wajen shawo kan irin karfa-karfa da gwamnoni ke yi wajen gudanar da zaɓukan cikin gida na jam'iyyu. To sai dai ranar Talatan nan zaurukan majalisun ƙasar nan suka karanta wasiƙar da shugaban ya aike musu da ita, inda ya bayyana dalilansa na ƙin amincewa da dokar. To dangane da wannan batu, sama da 'yan majalisa 73 sun bayyana aniyarsu ta yin amfani da ƙarfin iko wajen tabbatar da sabuwar dokar zaɓen da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi sanyawa hannu. Jaridar Premium Times ta ambato Sanata George Sekibo daga jihar Rivers na cewa tuni 'yan majalisa daga jam'iyyu daban-daban suka fara sanya hannu akan takardar amincewar. Mr. Sekibo, wanda ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne, ya ƙara jaddada aniyarsu ta tattaunawa da gidan talabijin na Channels a ranar Talata. An ambato Mr. Sekibo na cewa don me yasa shugaban ƙasa zai ƙi amincewa da zaɓin fidda gwani na 'yar tinke? Najeriya ba kamfaninsa ba ce. Wannan ƙasa ce da cikakken iko da kuma take da 'yan majalisu, kuma za mu tabbatar da wannan doka. Sashi na 58 na kundin tsarin mulki ya ba mu damar ɗaukar mataki. Don haka idan tsarin mulkin ya ba mu dama, za mu yi amfani da hakan, kuma tuni muka samu 'yan majalisa 73 daga jam'iyyu daban-daban da suka rattaba hannun amincewa da matakin tabbatar da dokan nan, za mu kuma yi hakan. To a nan ma 'yan majalisar wakilai sun zartar da dokar kasafin kuɗin ƙasar nan na baɗi wanda aka kiyasta zai ci naira triliyan 17. Tuni dai gina kasafin wato sun dai gina kasafin kuɗin ne ta hanyar kiyasta gangar mai akan dala 62. Zuwa ranar Alhamis ɗin nan ake sa ran majalisar dattawa za ta zartar da nata kasafin kuɗin. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya hakikance cewa dole ne a kashe 'yan bindigar da ke addabar al'umma, domin kuwa bai amince da zancen yi musu afuwa ko kuma gyaran halayyarsu ba. Gwamnan ya ce hanya mafi dacewa wajen hulɗa da 'yan bindigar da sauran 'yan ta'adda da ke haddasa rashin tsaro a ƙasar nan ita ce ta aika su lahira. Gwamnan ya bayyana matsayarsa ce a yayin hira da manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Talatin nan, jim kaɗan bayan kammala ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. El Rufa'i ya ziyarci shugaban ƙasar ne domin yi masa bita akan hare-haren da 'yan bindiga suka kaddamar akan jama'a a baya-bayan nan a Kaduna, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 40. Ba karan farko ba kenan da gwamnan ya sha bayyana cewa bai dace a yi sulhu da waɗannan mutane masu kisan jama'a ba, babu gaira babu dalili. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce ta kama mutane 26 da take zargi da aikata laifuffuka daban-daban, ciki kuwa har da wasu mata huɗu da ake zargi da suna aiki tare da wani gawurtaccen ɗan fashin daji a jihar Kaduna. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin a ofishin rundunar gaggawa ta IRT a ranar Talata, kakakin rundunar ta ƙasa Frank Mba ya ce matan da kuma wani namiji na yi wa 'yan fashin dajin safarar karuwai zuwa cikin dajin. Ya bayyana sunayen matan da Maryam Abubakar da Lawisa Hassan da Jummai Ibrahim da Hajara Abubakar, sai kuma namijin mai suna Muslim Muhammad. Haka zalika suna tattarawa wani shugaban 'yan fashin bayanan sirri da aka bayyana da suna Isa Ibrahim, a cewar Mr. Mba. Bugu da ƙari, 'yan sanda sun kama wani matashi mai shekaru 24 da ake zargi da yin garkuwa da wani yaro mai shekaru 9 Kuma ya karɓi kuɗin fansa a wajen mahaifinsa har naira miliyan 1.5 a Abuja. To nan ma an buƙaci masu ababen hawa a jihar Kano da su kiyaye dokokin tuƙi tare da haɗa kai da jami'an 'yan sanda wajen kiyaye rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Shugaban sashen kula da zirga-zirga ababen hawa na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Magaji Musa Majiya, shi ne ya yi wannan kira a yayin wani taron masu ruwa da tsaki a harkar sufuri wanda ya gudana a Kanan.
Mun zauna mun haɗa kai dare da rana, safe da yamma, domin a fidda ga aiki da rago. Ma'ana a samu tsaftataccen hanya, kaucewa cin hanci, cin mutuncin al'umma da kuma inganta harkar kasuwanci a jihar Kano. Alhamdulillah, ranka dai kullum babu dare babu rana da bisa taimakonka da sauran ainihin mukarrabanka muna haɗa hannu da ƙarfe wajen inganta wannan alaƙa kyakkyawa. A sakamakon haka ne dukkanin wannan taro da dukkanin nasarorin da muka samu, wannan ƙungiyoyi da sauran bayan Allah na jihar Kano suke tallafa mana domin inganta aikin ɗan sanda a jihar Kano, musamman wannan ɓangare na baban hawa. Laifuka na kan tuƙi su ne gaba gari wanda ake aikata su a fili ba tare da an ɓuya ba. Ba za ka kama mai wiwi a lakora ba, ba za ka sayar da mai koken ba ko wani sauran ɓarawo. Amma shi laifin tuƙi a lakora ke yin sa a fili ana kallo. Saboda haka yake kasancewa ake samun mujadala tsakanin jami'an 'yan sanda na NTD da sauran direbobi da sauran matukan hawa. Haka zalika jama'a da dama ba san dokokin tuƙi ba wanda suke gani kamar ba su laifi ba ne. Alhamdulillah, ranka yaɗe, traffic offense laifi ne kankani, amma wani lokacin yakan janyo haɗari, asarar rayuka, dukiya ko kuma asarar rai gabaki ɗaya.
A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Sama'ila Dikko, jaddada mahimmancin haɗin kan jami'an tsaro da al'ummar gari ya yi wajen shawo kan matsalolin tsaro da na tabbatar da doka da oda akan hanyoyin ƙasar nan.
Cewa mu an kawo mu ne saboda al'umma, kuma dole ne mu ma al'umma aikin da ya dace, kamar yadda mai girma shugaban 'yan sanda na ƙasa ya yi mana bayani kuma ya ja kunninmu akan mu yi aiki tsakaninmu da Allah. To su direbobi 'yan ƙasa ne, so saboda haka dole ne mu yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa don tabbatar da samun raguwan haɗura na motoci da kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma mun riga mun musu bayani akan cewa su guji shaye-shaye kafin shiga mota ko kuma tuƙi, sa'an nan su guji tuƙin ganganci, sa'an nan su bi dokoki na hanya kamar yadda ya ce, musamman mutane sun fita ne za su tafi garuruwansu saboda gudanar da hidimomi na Kirsimati da kuma sabuwar shekara.
Su ma a nasu jawaban, shugabannin ƙungiyoyin masu ababen hawa da direbobinsu sun yaba wa hikimar shirya taron tare da bayyana buƙatar gudanar da shi akai-akai.
Akan alaƙar ɗan sanda da kuma direba. Wannan bayani da ya yi bayani na gaske.
Lokacin da direba ya samu wani kaico, idan har zai faɗi wani shugaba nasa da yake kula da shi, jami'an wannan gida a shirye suke domin su taimaka wannan direba. Wannan wata nasara ce ta musamman wanda ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya.
Kamar yadda ya faɗa, ya kamata mu kyautata wato alaƙoƙinmu a tsakaninmu. Ɗaya kenan. Na biyu, takardu da ake magana na mota da kamar shi driving license, kowa ya zama da ya mallaka takardunsa cas lafiya lau. Wannan shine ɗan ƙasa na gari, wanda kuma ko a ina kana da hujja ta cewar ba wanda zai iya ce maka ina kaza, kai kuma ka ce babu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Godiya kuma ta musamman ga su jami'an 'yan sandanmu na jihar Kano.
Dukkanin mahalarta taron sun bayyana fatan ganin ɗorewar wannan alaƙa tsakanin jami'an tsaro da jama'ar gari. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta gargaɗi gwamnan jihar Borno cewa rufe sansanonin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da dubban mutane nan da ƙarshen watan Disamba zai haifar da wahalhalu. A farkon shekarar nan ne dai gwamnatin jihar ta ce za ta mayar da 'yan gudun hijira kusan miliyan 2 garuruwansu daga sansanonin da ke cikin birnin Maiduguri. Za a mayar da mutanen ne wuraren da gwamnatin ta ce ta gina da kuma gyara gidaje da sauran ababen more rayuwa. Sai dai cikin wata sanarwa a ranar Talata, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta nemi da a dakatar da yunkurin saboda abin da ta ce shirin ba shi da tabbacin kare haƙƙoƙinsu. A makon da ya gabata ma ƙungiyar Amnesty International ta soki matakin, tana mai cewa zai iya saka rayuwar 'yan gudun hijira a cikin hatsari. Haka zalika, gwamnatin Babagana Umara Zulum ta shaidawa ƙungiyoyin agaji a jihar cewa ba za a bari su raba wa mutane Mutanen da aka mayar gidajensu taimakon kayan abinci ba, tana mai cewa saboda mutanen sun dogara da kawunansu. A nan kuma an samu ƙarin mutane 2,123 da suka harbu da cutar corona a ranar Talata, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya. Rahoton da NCDC ta wallafa ya nuna cewa cutar ta yi ajalin ƙarin mutane huɗu. Sabbin kamuwar sun fito ne daga jihohi 11, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Jihohin kuwa sun hada da Lagos mai mutum 1,552, sai Abuja mai mutum 197, jihar Edo na da mutum 155, Rivers na da mutum 81, Delta na da mutum 44, a yayin da Plateau ke da mutum 33. Jihar Kwara na da mutum 30, sai Kano mai mutane 16, Enugu na da mutum 12, jihar Gombe na da biyu, a yayin da Bauchi ke da ɗaya. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 227,378 sun kamu da cutar, sa'an mutum 2,989 sun mutu, sai dai an sallami mutum 211,761 bayan da suka warke. To dangane da wannan batu, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi allurar rigakafin corona a karo na uku a fadarsa da ke Abuja a ranar Talata. A farkon watan Disamba ne hukumar lafiya a matakin farko ta Najeriya ta ce za ta fara jaddada wa 'yan ƙasar nan rigakafi a karo na uku ga waɗanda suka yi a matakin farkon. Najeriya dai ta fuskanci karuwar masu kamuwa da cutar ninki biyar cikin makonni 2 da suka gabata, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa, inda ta ce yanzu haka ƙasar nan ta shiga zango na huɗu na annobar ta corona. Nan kuma masu bincike ne a ƙasar Australia suka gano wata ƙwayar halitta a jikin ɗan adam da ka iya warkar da ƙoda daga dukkanin wata cuta. Sun ce sakamakon binciken zai yi tasiri wajen magance cututtukan ƙoda, musamman ga 'yan asalin tsibirin Tiwi da ke gabar tekun arewacin ƙasar, wanda ke cikin yankunan da ake samun yawaitar mutanen da ke fama da cutar ƙoda a duniya. Binciken ya gano cewa duk da cewa ƙwayar halittar da ake kira da Van GL1 na sauyawa kuma tana haifar da cutar ƙoda, amma tana taimakawa wajen hana garkuwar jiki yi wa ƙodar lahani. Rahotanni sun ce binciken zai taimaka wajen inganta gwajin da ke yi wa waɗanda suka ba da ƙodarsu ga marasa lafiya, ta yadda za a gano waɗanda suke ɗauke da ƙwayar halittar da ke sauyawar. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar Majalisar Dattawan ƙasar nan ta zartar da kasafin kuɗin shekarar baɗi ta 2022. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa.
Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora da labaran kasuwanci, inda ƙungiyar Fulani ta Wilidira da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Najeriya ta koya wa mata Fulani 200 sana'o'in hannu a Rigar Juli da ke ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa, da nufin taimaka musu samun dogaro da kawunansu daga mawuyacin halin da 'yan bindiga suka jefa yawancinsu a ciki. Waɗannan mata su 200 sun koyi sana'o'i iri daban-daban har guda 21 da suka hada da yin man gashi, sabulun wanka da na wankin mota, har da maganin kashe ƙwari da wanda za a tsaftace ruwan wanka da shi, da sauran sabulai daban-daban da ake amfani da su a ayyukan cikin gida. Ɗaya daga cikin matan, Murjanatu Muhammad, ta bayyana ra'ayinta a yabawa da wannan horo na koyon sana'o'i da aka koya masu. Murjanatu ta ce wannan sana'a da ta koya ta ba ta ƙarfin gwiwa ta dogaro da kanta, domin za ta sayar da abubuwan da ta sarrafa da kanta saboda samun kuɗin yin amfanin yau da kullum. Ta kuma yi kira ga 'yan uwanta mata da su fito su koyi sana'o'i da za su taimaka wa rayuwarsu har ma su amfani wasunsu. A nan kuma, 'yan majalisar dattawa sun amince da kasafin kuɗin shekarar 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar musu, wanda ya haura sama da naira tiriliyan 16. Shugaban majalisar, Sanata Ahmad Lawan, shine ya sanar da hakan a yayin zaman majalisar na ranar Laraba, inda ya ce sun yi aiki tare da ɓangaren zartaswa tare da cika alkawarin da suka ɗauka na amincewa da kasafin kuɗin hutun Kirsimeti, wato kasafin kuɗin kafin tafiya hutun Kirsimeti. Ahmad Lawan ya ce akwai waɗanda ke ganin ba su iya cimma waɗannan wa'adi ba, amma sai gashi majalisar na ƙoƙarin naɗe tabarmar wannan shekara da nasarar cika babban alkawarin. A lokacin da ya gabatar wa 'yan majalisar kasafin kuɗin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai mayar da hankali wajen kammala ayyukan da gwamnatinsa ta fara a cikin kasafin da sama da tiriliyan 16. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Habasha ta ce sojojinta na fatattakar mayaƙan Tigray daga yankunan Amhara da Afar da ke arewaci, Kuma waɗanda suke maƙwabtaka da Tigray. Mai magana da yawun gwamnatin, Billene Seyoum, ta yi watsi da sanarwar ranar Litinin da ƙungiyar Tigray People's Liberation Front ta fitar da ke cewa sun janye daga yankunan da fatan hakan zai kai ga tsagaita wuta. Ta ce dakarun gwamnati da ƙawayensu sun yi nasara matuƙa. 'Yan tawayen na Tigray sun ce gwamnati na ci gaba da ƙaddamar da hare-hare ta sama da jirage marasa matuƙa, kuma ta ƙi sauraron kiraye-kirayen na a dakatar da buɗe wuta. A nan kuma akalla mutane 17 ne suka mutu a yayin da wasu 60,000 suka rabu da mahallansu sanadiyar ambaliyar ruwa mafi muni da aka gani cikin shekaru da dama a ƙasar Malaysia. Ruwan saman kamar da bakin kwarya da aka kwashe kwanaki 3 ana yi ya janyo mummunar ambaliya a jihohi takwas na Malaysia, inda ruwan ya cinye birane da ƙauyuka. Hakan ya janyo fushi daga al'ummar ƙasar akan hukumomin gwamnati, inda suka zarge su da ƙin ɗaukar matakan gargaɗi ko kuma aika tallafi wajen kwashe mutane da suka makale a wuraren da aka yi ambaliyar. Akwai fargabar cewa za a samu karuwar mutanen da suka mutu a yayin da ake ci gaba da gano gawawwaki. Daga fagen wasanni kuma, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, Patrice Motsepe, ya ce gasar cin kofin ƙasashen nahiyar ta AFCON za ta gudana kamar yadda aka tsara a ƙasar Kamaru tun daga ranar 9 ga watan Janairu. Sanarwar da Motsepe ya bayyana na zuwa ne a daidai lokacin da shakku ke ƙara yin ƙarfi dangane da makomar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar ta Afirka, saboda wasu dalilai da suka hada da rashin jituwa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar ƙasashen Turai, musamman na Ingila, da kuma hukumomin ƙwallon ƙafar ƙasashen Afirka akan sakin manyan 'yan wasansu domin wakiltar ƙasashensu a gasar ta AFCON. Wani ƙarin dalilin da ke neman zaman barazana ga gudanar da gasar kofin ta nahiyar Afirka shine batun yaduwar annobar corona. Cutar da ke neman sake barkewa a wani sabon zango tun bayan gano sabon nau'inta mai suna Omicron da ƙwararru suka yi ittifaƙin ya zarce sauran nau'ukan annobar saurin yaɗuwa. Hakan da yana zuwa ne bayan da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, Gianni Infantino, ya bayyana cewa tawagarsa na tattaunawa da hukumar ƙwallon ƙasar Afirka CAF da kuma sauran masu ruwa da tsaki domin shirya gasar cin kofin ta Afirka a shekarar 2021 da nufin ganin ko za a iya ɗage gasar zuwa watan Satumba. Nan kuma Manchester United ta buɗe sansanin horonta da ke Carrington bayan da ta rufe shi tun bayan da cutar corona ta ɓulla a can. United ta fara rufe wasu gurare a Carrington a makon jiya, wato a makon jiya, sa'an nan aka ɗage mata wasan Premier League da ya kamata ta buga da Brentford da kuma Brighton. Ranar Litinin ƙungiyoyin na Premier League da mahukuntan gasar suka cimma matsayar ci gaba da wasannin kakar bana duk da kalubalen da suke fuskanta daga annobar. United ta sanar da cewar buɗe sansanin zai baiwa koci Ralf Rangnick da 'yan wasansa ci gaba da shirye-shiryensu na tunkarar zuwan Newcastle United a St. James Park a ranar Litinin 27 ga watan Disamba domin buga wasan Premier. United ta samu 'yan wasa da jami'anta da suka kamu da cutar bayan karawa da Norwich City da ta yi nasara da ci 1-0 a ranar 11 ga watan Disamba bayan da ta gudanar da gwaji na kwana guda a tsakani. A ƙarshen mako aka ɗage wasa shidda a Premier League domin gudun yada annobar. Kuma a makon nan mahukuntan gasar suka sanar da cewa sabbin mutum 90 sun kamu da annobar daga gwajin 'yan wasa da jami'ai 12,345 da ta yi a tsakanin ranakun 13 zuwa 19 ga watan Disamban nan. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.